Ƙoshin lafiya. Ku Injiniya Bashir Bukar. Ga dama ta samu nan, wannan gashi nan tested and trusted. Yanzun nan na gwada XRP ne, mining nashi ake yi, kuma bayan minti ɗaya za ka dinga dannawa suna baka, kuma instantly za ka je ka yi withdrawing nashi. Kamar yadda kuka gani, yanzun nan na yi test, gashi nan nawa ya nuna har ya shigo cikin ɗina. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzun nan haka ya shigo cikin Binance ɗina, kuna gani gashi nan 2 minutes ago. Kamar yadda kuke gani, gashi nan cikin minti 2, gashi nan cikin minti 2 gashi nan ya shigo. So na yi kaɗan ne saboda in yi testing in nuna mana. So ku biyo mu a sannu sannu, in sha Allahu zan nuna mana step by step yadda za mu yi, kowa zai je ya mallaki wannan in sha Allahu. Kada ku manta, ni ne naku Injiniya Bashir Bukar. Ku mana like, share, comment. In sha Allahu za mu ci gaba da kawo muku da sabbin maudu'ai. So kamar yadda kuke gani, bayan kun yi register kuna dannawa akan link ɗin nan, akan wannan zai nuna muku cewa congratulations. Yanzu wannan bayan kowane wannan ya gama wannan irgen nan, irgen nan da kuke ganin nan sai ya gama. Kowane irgen nan ana rabawa ne, za ka zo ka danna claim, za su dinga baka, zai dinga taruwa. Yanzu kamar haka na riga na yi already claim, please wait for the next wave. So zan jira wannan seconds ɗin nan idan ya gama cika, yana gama cika sai in danna. In na danna za su bani. So bari ku gani, kamar yadda kuke gani gashi time yana irgawa. So yana gamawa sai ku ga nan wurin kun ga claim now ɗin nan, sai in sake danna. Na danna, kun gani ba an sake bani ba, sai in danna OK. Haka zan jira in ya gama, bayan kowane minti ɗaya za ka dinga zai dinga taruwa. So sannan kuma kana da dama da za ka je ka yi referring friends naka. Idan ka yi referring friends shi ma za su baka. Gashi nan aka ce wai idan ka yi refer and earn, earn solid 10% from your referral income. Nan za ka ƙofa friend referral code naka, za ka je ka raba wa abokananka ka yi sharing, shi ma 10% za ka samu daga referral nasu. So kun gani? So gashi nan referral naka number one za ka samu 7%. Referral ƙarƙashin referral naka za ka samu 2%. Referral ƙarƙashin referral naka na biyu, watan kai referring mutum na farko, in shi ma ya referring mutum na biyu, na uku, to duk ga abin da za ka samu nan. So ga link ɗin nan zan bar mana a ƙasa. Zan bar mana link ɗin a ƙasa, kowa ya je ya yi, kowa ya je ya yi. So link ɗin kawai za ka danna kai, in ka danna za ka yi register, za ka yi komai, sai ka shiga kawai a fara da kai. So kamar yadda kuke gani, so yanzu gashi nan sai yanzu in danna nan in ce claim yanzu. Gani na riga na samu 60. Sai in sake jira wannan time ɗin nan idan ya gama, sai yanzu in sake danna claim. Haka haka zan tattara. In na tattara su sai in wannan. Zan bar mana link ɗin a ƙasa. Na bar link ɗin sai ku danna sai ku yi register. So kamar yadda kuke gani gashi nan total balance ɗina gashi nan a nan wurin. Gashi nan yana taruwa. Idan ka gama tarawa ga balance na referral naka da sauransu nan. So idan ka gama kuma sai ka yi me? Sai ka zo nan withdraw. Investment withdraw ɗin nan, sai ka zo nan withdraw ɗin nan. Idan ka danna kan withdraw ɗin nan sai ga amount ɗin da za ka yi withdraw ɗin nan. To kamar yadda kuke gani gashi nan already ni na riga na aka je Binance naka. In ka je Binance naka sai ka danna kan XRP Ripples kenan. Sai ka zaɓa Ripple Network XRP, under XRP sai ka ɗauka Ripple Network. Ka ɗauki Ripple Network sai ka copy address ɗin ka sa wurin da aka sa destination tag da XRP tag ɗin nan, sai ka zo ka sa. Kana sawa sai ka zo nan ka sa withdraw ɗin nan. Kana danna a withdraw ɗin nan misali, yauwa wannan bidiyon yana sake nuna mana wanda bai san yadda zai je ya ɗauko XRP address nashi ba. Wannan bidiyo ne zai nuna maka in ka danna a kai misali zai nuna maka yadda za ka je ka ɗauko XRP address ɗin ne. Kana zuwa kana danna Binance naka, za ka je kan XRP sai ka danna kan Ripple Network, sai ka zo ka kwafo address ɗin nan da tag ɗin nan sai ka sa. In ka sa sai ka zo ka danna withdraw ɗin nan. So kuna gani idan na danna withdraw ɗin nan sai aka ce due to the large number of withdrawal, withdrawal time is too long. The number of withdrawal is now changed to once a day. You can continue on our platform and all earned will be deposited into your personal dashboard. Thank you for trust and support. So Yanzu dai na gama withdrawing nawa guda ɗaya ya shiga. So na yi withdrawing yanzu haka kamar yadda kuke gani, gashi nan. Gashi nan a nan a sama in kun lura. Gashi nan a nan deposit, gashi nan yanzun nan ya shiga, gashi nan. Na gwada ne da kaɗan kuma gashi Allah ya yanzu har ya shiga Binance ɗina. So kowa ya je ya gwada, in ya tara abin da ya samu sai ya zo ya withdraw. Sai ku yi withdraw. Kada ku manta kuna tare da ni Injiniya Bashir Bukar, mamallakin wannan Trading Academy mai suna Bash Enterprises Forex Trading Academy. So bari ya kawo muga. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu. Gashi yanzu abin da na yi withdrawing nashi ɗin gashi nan, wanda na yi withdraw ɗin XRP nan gashi nan. Around ƙarfe 11:48 da second 23 na yi withdrawing ɗin nan, gashi nan. Aka yi depositing mu yanzu kamar yadda na nuna muku, gashi nan. So gashi nan. Ga address ɗin da na sa, ga wannan ɗin nan. So ga 'yan uwa wanda ba su san yadda za su yi su samu Ripple address ɗin ba, XRP address ɗin ba, za ku zo nan. Idan kuka zo Binance naku, idan sai ku zo deposit ɗin nan. Idan kuka zo deposit, bayan kun yi login Binance naku, sai ku zo kan deposit. In kuka zo deposit ɗin nan, sai ku zo kan crypto ɗin nan. Idan kuka danna kan crypto ɗin nan, zai kawo muku option, sai ku zo nan kuyi searching XRP. Sai ku sa XRP a nan. Idan kuka sa XRP sai ku buɗe shi, Ripple kenan. Idan kuka buɗe shi sai ku zo wurin network ɗin nan, sai ku zaɓa Ripple network ɗin nan, sai ku zaɓa. Idan kuka zaɓa Ripple network ɗin nan, suna muku wani cewa memo da tag ɗin nan da address ɗin su ne ake buƙata kafin ka samu deposit successfully. So dole sai ka amfani, sai ka danna OK. Sai ka zo ka copy wannan address naka nan, sai ka je ka sa musu a nan. Sai ka zo ka sa musu a nan. Wurin da aka sa wannan wurin, wurin da aka sa address ɗin nan, sai ka zo ka sa musu. Misali bari ya kawo. Wurin da aka sa address ɗin nan sai ka je ka sa musu a wurin. Yauwa, nan da aka sa address ɗin nan, network ɗin nan, sai ka zo ka sa XRP address ɗin a nan. Sai ka sake komawa Binance naka, ka sake kwafo abin da aka sa tag ɗin nan. Sai ka ƙofa tag ɗin nan, gashi nan. Sai ka zo nan kuma still sai ka yi pasting tag ɗin nan a nan. In ka gama pasting, ga balance ɗin da za ka yi withdrawing, sai ka zo ka danna kan withdraw ɗin nan, shi kenan. So zan bar mana code ɗin a ƙasa, link ɗin a ƙasa a description na bidiyo ɗin nan, sai kowa ya je ya ɗauki link ɗin sai ya je ya yi register. Kana yin register sai ka je ka yi participate. Idan aka tura maka link ɗin, kawai za ka danna kan link ɗin nan. Idan ka buɗe link ɗin nan, zai kai ka wurin da za ka yi register. Ba wani ɓata lokaci ba ne, za ka zo nan register ɗin nan in ba ka taɓa yin register ba. Sai ka zo register ɗin nan, sai ka danna a kai. Idan ka danna a kan register ɗin nan, ba ka taɓa yin register ba, zai kawo ma inda za ka yi putting details naka nan, sai ka yi register. Kana yin register kawai za ka zo ka danna a wurin da na yi mana bayani a bayan nan, sai mutum ya zo ya dinga yi ne. Sai ka zo nan sai ka danna kan wurin time ɗin nan, shi kenan za ka jira. Yauwa, sai ka zo ka ce claim ɗin nan. Bayan kowane seconds, ka gani? Kowane seconds nan, seconds ɗin nan ya gama ƙirga wannan minute ɗin nan, sai ka zo ka claim. Yanzu wannan ana rabawa mutane ne yanzu. Kaga an gama rabawa mutane, sai ka jira bayan kowane minti ɗaya. Misali in ya gama completing 1 minute, sai ka zo ka sake dannawa. Misali haka, sai ka zo ka sake dannawa in ya gama, yauwa, kaga an fara raba, sai ka sake dannawa ka sake samu wani. Haka za ka yi tayi. In kuma referral za ka nema, sai ka zo nan wurin friends referral ɗin nan, sai ka danna a kai. Sai ka zo nan ka ƙofa referral link naka, sai ka je ka raba wa mutane. So zan sa mana refer code ɗin a description, kowa ya je ya yi shi. Da fatan kun fahimta. Ni ne naku Injiniya Bashir Bukar, mamallakin wannan Trading Academy mai suna Bash Enterprises Forex Trading Academy. A mana like, a mana share, a mana comment.